Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 28. Shige ya yi ya tsaya yana jiran dawowar Rumaisa. Domin neman ta, sai ya jiyo ta yi daga motar ta nufi gida. Da sauri ya taro ta yana fuci. Tsinka mata mari ya yi, wannan mari ya yi sannan ya ce, "Ina kika je?" Cikin tsawa yake mata magana da kuma ɓacin rai. Marin da ya yi mata ya girgiza ta sosai. Finciko ta ya yi yana tambayar ta, "Ina kika je? Kuma da izinin wa kika fita?" Ta ce, "Gidan marayu na je ni, kuma da izinin ka na fita. Tunda da Abba ya raba mana kuɗin na ce maka zan je in kashe nawa, kuma ka yarda. Shi ne ya sa na ɗauki kuɗin na kai su gidan marayu don taimakawa marayu da kuma marasa ƙarfi don kar su faɗa irin rayuwar da ka faɗa kai da Jidda." Juyawa ta yi ta shige gida, shi kuma jikin shi sanyi ya yi da maganganun da Rumaisa ta faɗa masa. Fice ya yi waye daga gidan. Ƙarfe 8:30 na safe Rumaisa ce take harhaɗa kayanta a akwatinta. Ƙaran buɗe ƙofa ta ji an yi, ɗago kanta ta yi sai suka haɗa ido da Abdallah wanda yake tsaye ya naɗe hannayen shi a ƙirjin shi yana kallonta. Fuskar tashi a tamke, gani ta yi ana ta jibge kaya a ɗakinta. Ya ce, "Ina abinci na? Ko in za ki tafi ba za ki dafa mini abincin ba?" Idan ba sabo ba, Rumaisa ta saba da halin Abdallah. Ta ce, "Na dafa ma, yana ɗakinka." Juyawa ya yi zai fita, sannan ya ƙara dawowa ya ce, "Tafiyarki ya fasa, gobe sai jibi za ki tafi." Ficewa ya yi ba tare da ya ji me za ta ce ba. Ta zauna a bakin gado. Washe gari su dadinta suka zo daga Kano. Ta yi farin cikin ganinsu. Ranar Juma'a ita ce ta kasance tafiyar nata. Zaune take a gaban mota inda Abdallah ke tuƙa su. Sauran 'yan uwa kuma suna sauran motocin. Shiru motar tasu ta ɗauka domin ba mai magana a cikinsu. Sai dai ita Rumaisa hawaye take yi na bankwana da 'yan uwanta. Shi kuma Abdallah fuskar shi a tamke yake, ko kallonta bai yi ba. Suna isa Rumaisa ta fito, shi ma fitowan ya yi cikin kuka. Rumaisa ta kalli Abdallah ta ce, "Yaya, don Allah ka yafe ni a duk abun da na maka ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri." Tsaki Abdallah ya ja ya ce, "Za ki goge hawayenkin nan ko sai na baki mari yanzu? Su momi za su zo, saura ki ce na miki wani abu ko? To wallahi ba barinki zan yi ba in kika sa su momi suka min faɗa." Hankicif ɗin shi ya wurga mata inda ta saɓe ta goge hawayenta. Ƙarfe 12 jirginsu ya tashi, su Abba suka yo gida. Abdallah yana dawowa ɗakin shi ya nufo, samu ya yi Rumaisa ta haɗa masa karyawa kafin ta tafi. Murmushi Abdallah ya yi sannan ya ɗauki kujera ya zauna ya ci abincin. A wannan rana gidan kewa ya masa, duk ya ji gidan ya gundure shi. In ya shigo sai ya ji gidan ya masa shiru, ga Al'amin baya nan balle ya je gurinsa. Babu Rumaisan da zai ta tsokana balantana Jidda. Bayan sallan isha'i ya ɗauki wayar shi ya kirawo Jidda. Hira suka ta yi har ƙarfe 9 na dare. Juyowa ya yi zai ci abincin sai ya ga wayan. Tsaki ya ja don wacce ya rainar ba ta nan balantana ta masa. Ya ce bai yi ba, kewanta ya yi sosai, ya fara tunaninta tun ranar da suka fara haɗuwa a Kano. Har yau tafiyanta sam gidan bai mai daɗi ba. Washe gari Kano ya nufa gidan Alhaji Aliyu. Zuwan shi can ma.
Ya gundure shi, ya ƙara dawowa. Admission ɗin shi ya nemo don cewa ya yi a cikin satin nan zai tafi. Momi ta kula da yanda Abdallah ya damu da ya tafi. Dariya take masa tana cewa, "Masoyiyarka da abokiyar faɗar taka ba ta nan. Tafiyar Jidda ban ga ka damu sosai ba, amma tafiyar Rumaisa ya dame ka, ko kuma ka faɗa son ta ne?" Abdallah dai baya tankawa Momi. Shin a cikin wani ya cilla karatun shi zuwa Malaysia domin yin masters ɗin shi. Jidda tun zuwanta karatu Egypt ta jona wani makarantar addini tana zuwa idan ba ta da lectures. Sunanta ya yaɗu a makarantar tasu domin iliminta. Ba ruwanta, in ta gama lecture ba ta tsayuwa ko ina sai gidansu. Mutane da yawa suna son mata magana amma suna jin shakkarta. Tana godiya ga Allah da ya taimaka mata a rayuwarta. Idan ta tuna rayuwarsu ta baya sai ta fara kuka. Suna yawan waya da Rumaisa sosai, har wata rana Jiddan ta ce Rumaisa ta taya su addu'a a kan karatunsu. Bayan shekara 2, wata rana ce ta Monday, Jidda ta taso daga lectures, tana cikin tafiya ita da bodyguard. Tsayawa kicibis wai na wata ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ta ne ta tambaye shi, "Lafiya, Anty Jidda?" Jidda ta ce, "Ƙamshin turaren Yaya Abdallah nake ji a nan." Tana juyawa sai ta hango shi a bakin motan shi yana tsaye yana kallonta. Da gudu ta je ta rungume shi tana, "You are welcome, Yaya." Shi ɗin ma ƙanƙame ta ya yi a jikinsa. A ranar Jidda murna kamar ba za ta mutu ba domin ta yi kewan Abdallah nesa ba kusa ba. Ƙarfe 5 na yamma Abdallah ya bar Egypt ya koma Malaysia. Tsaraban da Abdallah ya kawo wa Jidda ba a magana domin ya fi ƙarfin faɗi. Rumaisa kuwa tun zuwanta Saudiyya ta dage da karatun Alƙur'ani da addu'o'i, da shike dama tana da saurin haddace abu. Cikin shekara 2 ta haddace Ƙur'ani tare da tafsir. Kullum ta je Ka'aba, addu'anta na farko shine Allah ya bata Abdallah ya so ta ko da kaɗan ne. Nafila da sallah da azumi kullum yin su take yi, tana roƙon Allah ya sa Abdallah ya so ta. Idan ta tuna da kalaman Abdallah da ya ce mata jahila, shi ya sa ta dage don ta kasance ba jahila ba. Larabci ta koye shi tamkar Hausa. Garin ya karɓe ta don tamkar 'yar can. Ta yi kyawu, ta ƙara fari, da shike ita dama ta zo da bodyguard. Ƙawayenta guda biyu 'yan can Larabawa, Sakina da Aziza, sun shaƙu sosai, suna son Rumaisan ko don kyawun halinta ga ilimi, ana faɗa mata abu ta koya, shi yasa mutane suke son ta, suke ji da ita a makarantar. Bata fiye yawan magana ba. Wani competition aka haɗa musu inda Rumaisa da 'yan wasu ƙasashe za su yi musabaƙa. An yaba competition ɗin ne a kafafen watsa labarai. Ranar Juma'a da ta kasance rana ce da za su yi wannan competition ɗin, Rumaisa tun ƙarfe 3 na yamma ta farka, ba ta ƙara mai da bacci ba. Tana gama nafilfilunta ta yi sallan asuba, wanka ta yi, tana fitowa ta shirya cikin wata doguwar jamfa baƙa da kuma farin hijabi ƙarami. Sat ta dawo Balarabiya, kayan sun amshi jikinta.
Tana da kamala shirinta ne ta saka takalman ta kuma baƙaƙe, ta ɗau 'yar jakarta da wayarta. Masallaci ta nufa, addu'o'i ta tayi na Allah ya cika mata burinta kuma ya ba su sa'a. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbi-sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.